To, shi dai tsarin Allah Subhanahu wata'ala, wato ya tsara mulki ne akan abu guda biyar. Shugabanni za su kare rayuka da lafiya da dukiya da mutunci da addini na dukkanin 'yan ƙasa da ake wa mulki. Hatta 'yan waɗansu ƙasashe da suke zaune a ƙasar suna da wani haƙƙi. Haka masu shigowa su fita, kamar masu shigowa ciniki, harkokin siye da sayarwa, su zo daga wasu ƙasashe ko daga wasu garuruwa su fita, su ma duk suna da wannan haƙƙi. To, yayin da aka wayi gari aka ce wannan ɗaya daga ciki babu, to wannan gwamnati ma gaba ɗaya ba ta da amfani, ba ma 'yan majalisu ba. Gaba ɗaya gwamnati ma ba ta da amfani.
Yau to, a hannu guda ga batu na kai komo da ake ta yi a kan batu na man fetur a tarayyar Najeriya, wanda matakin har ya kai ga talaka yana siyan mai sama da naira 600. Wace ɗauraya ko ƙarin haske za a mana dangane da wannan lamari?
To, na farko dai ka kamar yadda na sha faɗa cewa wato rauni ne da muka samu kanmu a ciki, musamman daga 1999 da aka ɗauko mai ƙazamin laifi na ƙungiyar asiri daga kurkuku da aka ɗauki rai da rai ya zama shugaban ƙasa, aka kewaye shi da irin mutanen da ake so a kewaye shi da su don a rusa ƙasar. Kuma abu ne wanda yake ya bayyana, sha faɗa cewa tun a zamanin Murtala an ce Obasanjo na ɗan ƙungiyar asiri ne, kuma lokacin da aka zaɓen nan ma nasa ɗan uwansa Bayarbe ɗan kudu Kirista Olu Falae ya je kotu ya ce kada a kuskura rantsar da Obasanjo a matsayin shugaban Najeriya, shugaban sojin Najeriya ɗan ƙungiyar asiri ne, kuma yana nan da ransu ba a yi masa komai ba. Aka ƙyale Obasanjo har yanzu shi ke abin da ga dama. To, yau an waye gari saboda kasancewa shi yaron wayancan Yahudawa ne, wato duk an shefanar da duk abin da muke da shi na Najeriya. Idan ƙasa tana da mai kamar mu, wanda yake duk duniya ba mai man da MK da kyakkyawa mai inganci irin namu. Duk duniya, na gaya maka, ni Abdulkarim Ɗayyabu, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. Ba inda ban je ba a rayuwata a duniya. Turai, Amurka, Middle East, Far East, na zagaye su tsawon shekaru kusan 40. A wasu lokaci na fi shekara 30 ban taɓa kasancewa na yi wata 6 a Najeriya ba, mafiya yawan lokaci ina ƙasashen duniya daban-daban. Saboda haka duk na san waɗannan abubuwa, kuma an kewa wanda manyan attajirai wanda suke kakanniya da iyayena ta hanyar kasuwanci, illa kawai wata baiwa da Allah in suka sani suka ɗora min shugabancin ne ba dan shi su ba su fi cancanta ba, sai dan haka Allah ya ga dama hatta malaman addini suka ɗora min nauyin cewa ya kamata lalle in gane wannan kuma tafi da rayuwata akan haka. To, ya kasance misali idan da arzikin mai muka dogara, ake kwaɗayin mu, ake kashe mu, ake mana sata, ake cewa sai mun yi amfani da kuɗin wata ƙasa, ita ce wai wata uwa dala, sai an canji da ita. Dalar me? Allah ya tsine wa dala, Allah ya tsine wa dala, Allah ya tsine wa dala. Me amfanin mun namu? Duk ƙasar da muke buƙatar komai wanda sai mun siya, ya kamata mu riƙa biya da mai. A zo a yi ban gishiri in baka manda, barter trade, trade by barter. Ban gishiri in baka manda, mu faɗi abubuwan da muke da buƙata, mafiya tsananin buƙata, wanda na larurar buƙata don ginuwar ƙasanmu. Mu ga mun yi amfani da wasu ƙasashe da suka fahimce mu, da suka yi da kasuwanci tsakaninsu da gaskiya, ba wai tsakaninsu da Yahudanci ko Nasaranci ko wani abu na rashin mutunci ba. Mu ga cewa yaya za a yi su riƙa ba mu wannan kaya muna biyan su da mai. Ai ba mu kaɗai muka fara yin wannan, ko mun taɓa yi mu.
A baya kenan.
Yanzu kuma ba za ta yiwu a ce ba za mu yi ba. Tun da ba wasu ne suka halicce mu ba, Allah da ya halicce mu shi ya ba mu man nan.
Haka.
Kuma da ai da wuri ma ake yin ciniki. Aka zo duk aka da ban gishiri ba kamar ta ɗin, tun da kayan abinci da kayan suru da menene shauransu, har aka zo ana yin amfani da kuɗin Ingila lokacin da suka ci mu da yaƙi. Har aka zo muka ware kuɗin mu daban, nasu daban.
To idan muna da naira mu, muna so ta daraja, me na mu sai mun rusa ta mun siyo wata dala, mun je mun siyo wani abu? Ko kuma a ce manmu ne, namu ne kuma, amma wai in yi tsada, maimakon mu amfana da tsada da yi a duniya, kuma sai a ɗora mana tsada a kanmu, a ce za mu saya da wannan tsadar, kuma ƙari a kan zalunci kan zalunci, sai an fitar da shi a wannan tsadar, an sai da shi a gun tsadar, an yi transport mai tsada, an yi wato tacewa mai tsada, an kuma yin transport na dawowar shi mai tsada, kuma ce tilas sai mu biya. Wani irin wauta ce ta wuce wannan? Wace irin wauta ce da rashin hankali da rashin tausayi da rashin imani da rashin sanin ya kamata irin wannan? Ina masana tattalin arzikin ƙasar nan? Ina masu imanin ƙasar nan? Ina 'yan kasuwar ƙasar nan? Ina wasu karaɗe duniya shigen ina ko fiye da ni? Me amfanin ilimin da baiwa da Allah ya mana muka san duk waɗannan abubuwan? Ai Allah yana baka ilimi ne kai amfani da shi. To idan har yanzu Allah ya kaddara, tun da ina da rai, waɗansu da nake ta ambata suna suna da rai, wataƙila akwai abin da Allah ke nufi da mu. Idan Allah ya kaddara abubuwan huɗu nake cewa ba su da amfani a Najeriya za su yi amfani, shine arzikin ƙasa, mutanen kirki, ilimi da na addini da na boko, da shi kansa wato hankali, common sense. Idan za su yi amfani, to ga lokaci mu zo mu tsaya tsayin daka, kamar yadda rubuta shugaban ƙasa buɗaɗɗiyar wasiƙa, the clarion call, open letter or both, ya kasance lalle ilalla duk wani abu da zai faru kan wata me mu tabbatar yanzu duk wata ƙasa za mu yi tunanin abubuwan da muke da buƙata, mu gaya mata directly ko indirectly za mu riƙa biyan ta da mai ta ba mu. Ba mu sai wai mun canja dala ko wani abu. Man mu ne, ba ma buƙatar mu canja wani kuɗi, ba ta namu kuɗin su rushe. Man mu ne, in ya tsada alherinmu, in ya arha haka Allah ya jarabce mu. Daman kasuwanci ana yin su ne akan abu, ko a ci riba ko a mai da kuɗi ko a yi asara. Allah ya kiyaye mu da kowace irin asara ta duniya da ta lahira. To saboda haka akwai wajibcin yanzu mu zo mu tantance irin abubuwan da muke da buƙata. Tabbatar kyakkyawan misali shine tun a farkon jamhuriya ta farko mun fara wata rayuwa na ƙasashe guda biyu, Brazil da India, wanda muka kafa masana'antar yin makamai, Defense Industrial Corporation, a Kaduna. Tare muka yi a lokaci guda da su, kuma lokacin da muka yi a ƙarƙashin shugabancin Premier na jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, muka fara ta da su. Yau Brazil da India suna da nukiliya, suna ƙera jirgin sama nasu na kansu, suna ƙera jirgin ruwa nasu na kansu, suna ƙera jiragen ƙasa nasu na kansu, suna yin kowace irin masana'anta, kowane irin sophisticated masana'anta nasu na kansu, made in India, made in Brazil, balantana mota ko wata uwa babur. To mu kuma saboda Almighty Soja Ibrahim Badamasi Babangida IBB ya maida ita furniture industry, ma'aikatar yin kujeru irin watan da nake zaune a kai, kuma har yanzu an kiyaye komai a kai, kuma ya fi kowa kuɗi, kuma su suka fito da Obasanjo da Kuruku, kuma duk wanda suke tare irin su sun fi kowa kuɗi a ƙasar nan. To gaya mu, wani irin mutane ne mu? Halittar mu suka yi? Idan wani abu ne na tsoro ko wani, to ni ba na tsoron kowa banda Allah da ya halicce ni. In mutum baya so na yau in mutu, in ji so shi don ubansa kai in mutu, ko kuma idawa da ubansa da ya mutu in kai masa raina. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata yanzu mu san cewa baiwar da Allah ya yi mana ya kamata mu gode masa. Shi ko tsarin Allah, in ya maka bayan ka gode masa sai ya ƙara maka. Amma in baka gode masa ba, to azabar su ta da yawa. In ba na ka yaushe wani ɗan adam wanda baka san shi, baka san wasu, baka san wasu, baka san ubansa ba, baka san a ina aka haife shi ba, dan kawai mulki sai ya zo yi maka cin kaca. Ka rabu da Allah shi kansa da yake bin wa'yansun ya wuce ma haukan da wa'ancan suke yi, kuma kana bin sa. Wanda haka magana ce na cewa yanzu tilas ne mai tunani, makarantu na jami'o'i da sauran manyan makarantu na koyar da kowane irin abubuwa Su fara tunani akan wannan along the same line da nake magana, su ga cewa sun fito da irin duk abubuwan da suke bukata na machineries and equipment of intermediate technology through sophisticated masana'antu, su ga me muke bukata wanda za su yi training ɗin ɗalibai wanda su mu zo mu yi daidai da Brazil da India, in ba mu wuce su mun wuce China ba, saboda ba abin da China take da shi wannan Najeriya ba ta kasance tana fiye da shi ba. Saboda haka idan China ta yin abin da take danne a Najeriya ba ta yi fiye da wannan ba. Saboda haka magana ce ta hankali da nutsuwa da tunanin menene kai wa ya san ciwon kansa. Wanda bai san ciwon kansa ba, to ya me ya amfanin sa a gurinka? Duk wanda baya ƙaunar ka, me ya amfanin sa? To kai wata ƙaunar za ka yi masa?
Babu.
To in mutum ya tattara kayanka ya ce nasa ne, kai kuma ya bakka a tsayace na neman ka mutu. Gajiya na gaya maka ta fi shugabannin mu hankali, saboda sai wani gu take zuwa ta yi sata ta kawo ramunta. Shi kuma ya ɗebe daga gidansa ya kai wata ƙasa ya ɓoye, ya ce can ya fi tsaro. Kuma shi da kowa na suna zuwa cikin tsaro tare da kai da mulki, amma abin da ya satan maka ina gurin tsaro. To wani irin dabbanci ne wani, wani irin wawanci ne, wani irin hauka ne wannan? Saboda haka nake ganin ina gwabawa duk wani ne ke tinƙaho da ilimi, tun daga professor zuwa doctorate degree holder zuwa master degree zuwa first degree zuwa koma meye, da duk malaman addini wani suka san kabili da ba'adi akan komai da komai na rayuwar addini da rayuwar duniya baki ɗaya, tunda su kansu Yahudawan sun yarda cewa Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Addini ya ƙunshi rayuwa gaba ɗaya. Ba mu buƙatar mu aro komai da ko'ina. Dimokuraɗiyyar banza, ina ruwanmu da wata dimokuraɗiyya? Akwai dimokuraɗiyyar da ta wuce wacce Allah ya ga Annabi idu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana? Saboda haka magana ce mu zo mu gaya ƴan uwanmu abinda Allah ya ce cikin hikima da kyakkyawan lafazi, mu jawo hankalinsu, mu zo mu haɗu mu yi wa kanmu ƙiyamar laili, mu gudu tare mu tsira tare tun daga duniya har kiyama. Waɗanda suka zalunce mu da wurin suka munafince mu, mu je gunda ba ɓuya, ba wani surkulle, ba tsafi, ba su dabaru, ga mu ga su, ga Allah da ya halice mu, ga su a wuta, ga mu aljanna. Da fatan duk wanda yake Allah ya nufin zai shiryu, Allah ya gaggauta shiryar da shi.
Amin.
Ko tare da mu.
Amin.
Wanda ba zai shiryu ba, Allah ya gaggauta kawo mana shi, ba mu ikon yin duk abin da ya kamata na yin wannan abubuwa na ƙoƙarin yadda za mu farfaɗo rayuwarmu, mu ga cewa duk abin da kowace ƙasa take iya na ci gaba tun daga Brazil da India da China, mun zo mun fara mun yi da su, mun zo mun wuce su. Ubangiji Allah ya sa muna da rai da lafiya da kyakkyawar nutsuwa, mu ga mun yi wannan a cikin rayuwar mu tun kafin mu mutu, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, mu gama da duniyar lafiya, mu cika da imani. Allah ya ji dukkan magabatanmu, ya haɗa mu da su a gidan rahama.
Amin.
Allah ya haɗa mu da dukkan majibanta al'amuranmu gaba ɗaya da dukkan zuri'anmu a gidan rahama. Allah ya sa mu cika da imani.
To Allahumma amin, muna godiya.